أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a yammacin wannan wurin mai tarin alkhairi da albarka na Lahadi, daren Litinin, 17 ne da watan Jumadal, 18 da watan Jumadal Akhirah, bayan hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 da shekara 45, wanda ya dace da 31 da watan Disamba miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da karatunmu na Matnul Izziya a cikin fiqhun Malikiya da muke gabatarwa kowane mako a wannan masallaci mai tarin alkhairi da albarka na An-Nur da yake wannan unguwa ta maboyar Amare a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Muna roƙo wa Allah subhanahu wataala da ya nuna muna gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna muna ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata, ya datar da mu duniya da alkiyama, ya sanya mu wanye da wannan rayuwar lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ababen da muke gabatarwa da addini Allah ya sa muna yi dan shi, kuma Allah ya karɓa muna. Yau za mu tashi darasi na 34 da 3, darasi na 33, wanda a satin da ya gabata mun tuƙi karatu ne akan babi na aikin haji da umara. Mun yi zance ne kan yadda ake yin umara a musulunce, da kuma mun dan fito da wasu bayanai na kurakurai da ake yi a wajen umarar ma da aikin haji. Muna roƙo Allah subhanahu wataala da ya ba mu ikon kiyayewa nan gaba. Yau za mu tashi albabu sabi, babi na bakwai, malati fil udhiyyati wal aqiqati wadh dhabhi, wanda zai muna bayani akan abin da shahi hukunce hukunce suka rataye game da al udhiyya, shine layya, da kuma hukunce hukunce da suka shafi al aqiqa, shine suna, da kuma adh-dhabh, hukunce hukunce da suka shafi abin da ya shafi yanka. Ina fatar muna fahimta. Haka malam zai mana bayani ne akan ababe guda uku. Abu na farin, mas'ala ta ula, ta farko ita ce mas'ala ta al-udhiyya, talayya. Mas'ala ta biyu ita ce mas'ala ta al-aqiqa, ta suna. Mas'ala ta uku ita ce mas'ala ta shi karan kansa yanka abun yanka da sunan ibada. Falati amma al-udhiyyatu fa hiya ma yutaqarrabu bi zakatihi min al-an'ami yawm al-eid wa taliyaihi. Abinda ake nihi da layya, miye ma'anar layya? Wanda zai doka layya kamar al'ada ce da aka taso aka tarrika kani ta waye suna yi ko? To layya addini ce, musulunci shine ya karantar da mu da yin layya, wanda ta samo tushe da asali kamar da malaman tarihi wasu da suke kawa cewa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam ya so ya yanka ɗansa kamar da ya mafalki. A Qur'ani ya ba da labarin wannan cewa annabin Allah ya yi mafalkin cewa yana yanka ɗansa Isma'il. Annabi yana yanka ɗansa Annabi Isma'il. Da ya tashi kuma sai ya ba sa labari, ya ce fa ni na yi mafalkin ina yanka ka, da kai me kake gani? Ya ce ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai babana yi abin da aka umarce ka, domin mafalkin annabawa gaskiya ne. Yayi mafalkin an ba sa umarnin ya yanka Annabi Isma'il a ranar 10 da watan Zulhijja, kamar da wasu malamai suka ambata. Sai yake cewa ɗansa kaji abin da ya faru, da ke ɗan mutum ne wanda ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala, ya san waye Allah kuma ya san irin abin da Allah ya tanada wa bayinsa. Sai ce if'al ma tu'mar, ya kai babana zartar da abin da aka umarce ka da shi, satajiduni insha Allah min as-sabirin, da sannu zaka same ni cikin masu haƙuri da yardar Allah subhanahu wataala. Annabi Ibrahim ya kama ɗansa Isma'il ya tafi da shi bakin daji Lokacin suka miƙa wuya ga Allah da al'amarin Allah subhanahu wataala, ya kwantar da shi zai yanka, sai Allah ya ce wafadainahu bi dhibhin azim, sai muka fanshe sa da abin yanka mai girma. Wannan ragon da aka fanshi Annabi Isma'il da shi, inji malamai suka ce na daga cikin ababe guda huɗu wanda ba su taba zama a cikin cikin mahaifiyarsu ba, wanda ba sa da mahaifiya. Akwai abu guda huɗu cikin halittun duniya da Allah ya halitta wanda malamai suka bi nassosi na shari'a suka yi istinbatin wannan a ciki, cewa akwai halitta guda huɗu da bata zauna a cikin cikin mace ba. Kowace irin mace ta wannan ta jinsi, wannan jinsi. Da farin Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Abul bashar, shine halittar da Allah ya fara halittawa da hannayensa. Ina fatan mun fahimta. Daga ba wata mace a duniya da ta doki cikin Annabi Adam, babu ta. Allah ne ya kwaba laka ya hada sa, sannan kuma ya sanya masa numfashi. Daga shi bai zauna cikin cikin mace ba. Halitta ta biyu tace matar Annabi Adam Hawa. Hawa ma bata zauna a cikin cikin mahaifiya ba, ba wata mace da ta haihe ta. Kasan Allah ya ba da labari, inna mathla Isa inda Allah kamathli Adam, khalaqahu min turab faqala lahu kun fayakun. Allah ce misalin annabin Allah Annabi Isa misalin Annabi Adam ne. Allah ya halicce shi daga tirda, daga ƙasa, sai ce masa kasance, sai zamanto yana motsi, yana yin abin da Allah ya ce ya aiwatar. Matarsa ita ma tana yana kwance aka kamar da Allah yake faɗa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Ubangiji ya ce ku ji tsoron, ya ku mutane, ku ji tsoron uba ita, ya ladina ya nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku wanda ya halice ku daga rayuwa guda ɗaya. Wannan rayuwar dukkanin malaman tafsiri galiban sun tafi akan cewa shine Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Da kuma wa khalaqa minha zawjaha, sai Allah ya halitta masa matarsa daga gare ta. Wannan rayuwar daga gare ta ne aka cirato aka halitta ma Annabi Adam Hawwa. Ina fatan mun fahimta. Da ita ma ba ta da mahaifiya. Abu na uku, ragon da aka fanshi Annabi Isma'il daga sama aka zo da shi, mala'ika ya zo da shi, ya ce an saddaqtar ru'ya, ka gaskata mafalki, ka bi umarnin da Allah ya maka a cikin mafalki. Daga gashi Allah subhanahu wataala ya fanshe sa bi dhibihin azim. Wannan ragon daga sama aka zo da shi, ba wata mace, wata tinkiya da ta ɗauke cikin sa, babu. Abu na ƙarshe ɗan uwa shine naqatu Salih, taguwar annabin Allah Annabi Salih. Taguwar annabin Allah Annabi Salih ba wata mace a duniya da ta ɗauke ta. Sun abin nan ne, mutanen sun kangare, sun kibin gaskiya, suka yi takakawa Annabi Adam. In Annabi Salih, in har shi annabin Allah ne, to wannan dutse suka ce taguwa ta fito. Malan nan take sai ga taguwa, dutsen ya buɗe, taguwa ta fito daga ciki, cikin dutse fa. Aya ce daga Allah subhanahu, kuma ta fito da cikin wata, ta fito da cikin ta, ta fito da cikin ta, ta fito. Shine Allah ya ba da labari, idin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakadhabuhu faqaruha. A ƙarshe fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sai ce wala yakhafu uqbaha. Wayannan su ne halittun da suka zamanto su zauna a cikin cikin mahaifiya ba. To layya jama'a, mu dawo karatun mu kenan ko. Layya wata ibada ce da ake neman, ake kusanta ta hanyar yanka wannan dabba na ni'imomi. Dabbar ni'ima guda takwas ne, dabbobin ni'ima guda takwas ne: rago, tinkiya, bunsuru, akuya, sa, saniya, sannan kuma raƙumi da taguwa. Takwas kenan ko? Raƙumi da taguwa, sa da saniya, rago da tinkiya, bunsuru da akuya. Wannan su ne ake kira dabbobin ni'ima, su ne dabbobin ni'ima. To ita lai wata ibada ce da ake yi da dabbobin ni'ima a ranar Idi da kuma rana biyu da suke zawwa bayan ranar Idi. Rana biyu da suke biyowa bayan idan wanda ake kira ayyamut tashriq. Zaka iya ayyamut tashriq. Ana son ne ka yanka wannan layyar a ranar sallah. Idan baka samu baka jinkirta, idan baka samu baka jinkirta zuwa jibi, in baka samu kuma Allah subhanahu wataala ya doke maka, babu laifi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maka layya. Ina fatar mun fahimta. To miye hikimar yin layya jama'a? Miye hikima na azubta jini a wannan ranar? Hikima shine, inji malai suka ce Allah subhanahu wataala ya sai duk duniya a wannan ranar ana zubda wannan jinin, wato yana nuna girman Allah subhanahu wataala. Aka su duk wata ƙasa dake da kai musulmi, aka ce yau sallah an hau arfajiya, za a tashi gari da sahi sallah ce, kuma kowa na ƙoƙarin yanka abun yankansa, ko ina ana zubda jini ko nan neman kusanci. Wannan na nuna cewa dabarin Allah ya hada al'umma, sannan kuma cewa mutane fa bayu ne Allah subhanahu wataala, kuma shi Allah shine wanda ke zujuye sha'aninsa a cikin halittunsa baki ɗaya. Wa hiya sunnatun 'alal mustati. To me hukuncin yin layya? Shin layya wajibi ce ko kuma mustahabbi ce? Layya wajibi ce ko mustahabbi? Ya ce wajibi a wanda dole tilas sai kai, ko kuma a'a mustahabbi ce, abin da an so kai, in kai kana da lada, in ba kai baka da zunubi. Shi kuma wajibi in kai kana da lada, in ka bar sa za a baka zunubi. Layya mustahabbi ce jama'a, musunna ce, mustahabbi ce alal mustati'i, akan wanda yake da dama yake iyawa. Al istita'a abu guda, al istita'a shine abu guda huɗu inji malamai a nan, ko uku ne. Abu na farin ya zamanto baka cikin aikin hajji, babu ka cikin aikin hajji. Wanda yake ji aikin hajji ba zai layya ba, shi ba layya ba ce za yi. Sannan kuma ya zamanto kana da abun da zaka yanka, kuma kai ba matafi ba ne. Ina fatar mun fahimta. Kuma ya zamanto wannan abun ka zamanto ba bawa ba ne, da ne ba bawa ba. Duk wanda wannan sharrin ya cika akan sa ya zamanto mustati, ga abun yanka, ga kada musulmi, sannan kuma ga ka ba cikin halin bulaguro, baka aikin haji, sannan kuma ai kana da abun da zaka yanka. Ina fatar mun fahimta. Alal mustati'i al-hurr al-muslim, na farin dole zamanto musulmi, kafiri ba dora masa ba, kirista da ba yahude ba dole ba ne, ba wanda ya sa sun yin lanya, ba wanda ya sa su gudun yin layya. Musulmi mu aka ce mu yi wannan lanyar. Kabiran kana aw saghira, wannan da musulmin ya zamanto babba ne ko ƙarami, da haka yara ma za su iya yin layya. Ba dole ba, baya cikin sharɗin layya sai ka balaga ko sai ka yi aure. Wannan kuskure ne da wasu gwabraye suke yi, marasa iyali. Mutum ya ce wai shi baya layya in ba yayi aure ba. A wani hadisi? A wace aya? Wannan kuskure ne. Daga ina kira zuwa ga gwabraye, duk wanda lokacin layya ya zo bai yi aure ba, to ya ji tsoron Allah, in yana da halin yin layya yayi layyarsa, ba ta da alaka da aure. Ina fatar mun fahimta. Ka ta ƙaramin yaro wanda bai balaga ba, yaron dan shi in yana da abunsa, in yana da kayansa, za a yi masa layya, a yanka masa. Ai da ba naman ba ne ake da buƙata. Layyana Allah luhumha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Allah subhanahu wataala ba naman ba ne yake buƙata ko jinin, a'a, jin tsoron sa ne daga wajen ku, jin tsoron Allah ne shi Allah yake dubi. Daka kabiran kana aw saghira, wannan mutun ya zamanto babba ne ko ƙarami, zakaran aw unsa, namiji ko mace. Namiji zai iya sayan rago yayi layya, haka ma mace ma za ta iya sayan rago ta yi layya. Yadda namiji zai je ya so rago, haka ita ma mace an ba ta damar ta sayi rago ko ta kiya ta layya. Yanzu nan mata ba suna layya? Eh, sai dai dai ko kuma a yi musu ko da tizawa. Haka ne za ka iske mace tana tsaye a dashi ta miliyon ko jika 500 ko makamancin haka, amma wallahi ta kasa fidda Jika 80 ko jika 70 ko jika 50 da sai rago ko tinke za ta yi layya. Baiwa Allah, 'yar uwa, Allah ya baki, Allah ya miki ni'ima, Allah ya wadata ki, Allah ya buɗe miki ƙofar arziki, sai ya ce ki kuma shine ya baki, baki komai ba ya baki dukiyar, to ina da kin yi masa? Shi ya kamata mu ji tsoron Allah subhanahu wataala, matan mu mu dinga kwadaitar da su su dinga yin layya. Eh, ka sai a dinga nuna musu falalar ita yin layya. Allah yana gafarta wa dan annabi Adam daga lokacin da digon jinin abin da ya yanka ya sabka ƙasa, Allah zai yafi maka. Jama'a mun fahimta? Daga a dinga sanya su suna yin layya, akwai ita musu falala da lada dake ciki. Su kawai abin suke dibi rago, a ba rago ba, abin ki yi kawai ki bana sadakan, kuma ga su dan karan makon nama ba sa bayarwa, haka ne? Duk su bi a ba su su maida nasu. Allah ya datar da mu. Ghaira hajj, banda wanda yake cikin aikin haji, wanda yake aikin haji, wanda yake amina an nafsihi, wanda ya taimaka ya tafi yi wa kansa aikin haji, ko kuma amman talzumuhu nafqatuhu, ko kuma ya tahi ne yayi ma wanda yake wajibi ya ciyar da shi, kal auladi wal aba'il fuqara, kamar diya ko kuma iyaye talakawa, to shi ma ba zai aikin, ba zai yi, ba zai mi ba, ba zai yi abun nan ba, layya. Duk wanda ya je aikin haji ba layya bace ke kansa. To ya hukuncin a sai rago na ai masa layya? Shi ba sai da shi ma yaransa, amma shi ba da shi ba ciki, shi ba layya bace a kansa, shi yana can yana hadiya zashi ko yana can yana hadiya. Idan aka karantar da su alhazai su aikata. Ina fatar mun fahimta. To jama'a, yaushe ake yanke abun yanka na layya? Wa waqtuha ba'da nahr al-imam min yawm an-nahri. Ana yanka ne dabbar layya a ranar Idi, ranar da ake suka, ranar 10 da watan Dhulhijja, gabanin bayan liman ya yanke abun yankansa, bayan an yi da sallar Juma'a, an yi da sallar Idi, liman ya yanke, to sai kai ma ka zo ka yanke. Mun bayyana? Bayan yankewar liman, kai ma sai ka zo ka yanke naka abun yanka. To miye hukunci wanda ya yanke gabanin yankewar liman ko gabanin sallah, kafin a yi sallar Idi? Duk wanda ya yanka gabanin yanka, shi ma ce wa man zabaha qablahu lam yujzi'uhu. Duk wanda ya yanka gabanin liman kisa ma ya yanka, ya rige liman kisa yanka, a nan mala ya ce to bata yi ba, bata wadatar masa ba. Sai dai abin da yake a sunna shine duk wanda ya yanka kafin sallar Idi bai da layya. Ina fatar mun fahimta. Ai ka sa akwai sai ce a saboda wai mahauta waya suka yi, wato hana ma ko yanka ka koyi hida. Eh, ce a wai saboda ai saurin kare gashi, to wace maka dole na sai an gashi. Wannan gashin da ake na tare ni bi'a ce, mu mun ta samu kanmu ne a inda ake gasawa. A wurare da dama ba su gasawa a duniya, haka ne? Sai dai a yanka. Yanzu misali ka ɗauke irin ƙasashen Larabawa, a yanka kawai za a buɗe cikin firigo ne a sa kawai. Mu ne da yake da talauci ya mana yawa nan, saboda in aka soya ba zai baya cikin lalacewa ai ko? Eh, amma in babu hutan ma ya ka kasa da ita. Allah ya dacar da mu. To wanda garin su babu liman wa babu ba idi, wanda yake cikin garin da ba a idi, babu masallacin idi, to shi ya zashi? Mala ce wa man la imama lahum, duk garin da ba su da liman kin idi, falyataharraw salata aqrabil a'immati ilaihim wa nahrahu. To abin da za su yi shine sai su yi kirdadon sallar liman mafi kusanci gare su. Sai a ce to ai gari kaza liman yana zawwa, ai ana zawwa sallar idi, me ake fara da ita? Kawai sallah ana idawa sai ayi khutba, ana ida khutba liman zai yanka, ana yanka sai ce to ai yanzu zuwa lokacin nan an riga an kare, to kuma sai ku yanka tunda ba ku da liman. Sai su yi kirdadon, su yi seti, su yi estimate lokacin da ake ƙara sallar idi a can, ake yi da khutba a can, ake liman yake yanka, to sai su yanka abun yankan su.
Wa hal al-murad bil imam imam as-salat am al-abbasi? To wani liman ake nihi? Ya ga ce al-imam jama'a, kalmar al-imam ana nihin al-qudwa ne a larabci, wanda ake koyi da shugaba. To waye al-imam? Shin liman kin sallah ko kuma liman kin gari, sarkin gari? Eh, mala ya ce qaulani, zance guda biyu da shahararru gun malamai, sai dai abin da yafi shahara shine liman kin da yake ba da sallah yana gaba da liman kin da yake jagorancin mutane wajen alƙalanci. Haka ne? Sai dai kuma a rayuwa, a reality kuma wancan yahi wannan kima cikin mutane. Zaka iske duk liman mai iske in ba Allah ya kiyaye sai iske yan shan miya ne a gidan sarki ko gidan shugaba. Sai ka iske wataƙila wannan za a kawo muku gwamnan Fatiha kirki bai karanta ba. Ba na san waje ba. Amma kuma duka gaba ɗaya daga sai an zo an yanke ba sannan a yanke ba. Allah ya ruwa mana asiri. Wani lokaci ana rashin adalci ƙasar nan fa, sai ga an zo an tara malamai manya masu daraja. Ya duk duniya akwai wanda kai malami daraja? Wallahi alazim babu. A duk musulmin kirki duk duniya bai da kawar malami. Saboda duk duniya baka da mutumin da yake a mafi soyuwa gare wanda ke son kamar wanda ke sara ka da Allah subhanahu wataala. Abun yana bata min dare in aka zo su taruka sai kaga an kebance wa malamai wasu kujerun da ba su kamata ba. Sai ga aje su kujeru na alfarma, sai ga an rubuta wannan sebe, wannan wace ce, wannan wace ce, wannan waye. Amma su malamai ya ku bayan Allah suna can daga nesa. Wannan kuskure ne. Su ne gaba a cikin al'umma. Allah ya datar da mu. Sai dai kuma na daga cikin abin da ya kama tsalar jama'a, malam bashi ce idan daddawa da ku ba da karan idan kusu da sata ko daddawa ma da wari, na daga cikin abun da ya ka aka kasa kimanta su malaman ba su kimanta kansu ba tsakani da Allah. Muna fama da zamanin da malamai ba sa, wasu daga ciki ba duka ba. Wallahi akwai malamin da kai kadan kana kallon sa kasan ya wuce reni, wallahi alazim. Ka kalle sa kasan ya wuce shinkafar gidansa, ba ka rushe wata shinkafa, wallahi alazim. Ya akwai malaman da har zakka suna fitarwa su bayar, su tura mutane aikin haji, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Wasu kuma sun zauna kawai suna jiran a kira su addu'a, a sauke Qur'ani, a ba su suna ta, a ba su ƴan canji suna ta faɗa. To irin wannan su suka ta jawo mutane a reni a cikin al'umma. Shi yasa wajibi ne kan kowane mutum ya tashi zuwa neman sana'a. Dan kana malami ba dole ba ne ka zauna kawai ka ce kai malami ne baka sana'a baka neman kuɗi. A wallahi ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, ka taka mota da kowa ke takawa, ka sa riga da kowa yake sanyawa, haka ne, ka auri mata da kowa yake aurawa, ka gina gida da kowa yake ginawa, kuma in an zo juma'a ka sanya tsadar shada ka zo kai mutane huɗu ba kana da abun da ba sa da shi. Shikenan rayuwar kenan ko? Eh, za a gano kana da bambanci a cikin su. Amma ka zauna kai sai an tsofe ke riga a baka ka sanya. Akwai malamai, musamman ma malaman islamiyya, ana cin amanar su. Akwai malamin da wallahi in yana jin hamma ba, in yana jin mika ba zai iya yi ba. Cikin ba zai iya yi ba. Saboda yana miƙawa za ta ce za ta tashi. Eh, ba ka ba ne. Saboda tsohin riga, wai kaga mutum sai ya tsofi ta riga sai ya ɗauko ya ce akai wa malam. Wannan renin hankalin da renin wayo. Allah ya dace da mu. Me yasa ba za ka ɗauki tsohon riga ka kai wa sarki ba? Eh, ya wuce ta? Haka ne? To ai to daga malam da sarki waye gaba? A shari'a malamai su ne gaba ko, amma a reality ba sarakai ne ke gaba. Malai ke cewa wa man dhabaha qabla yawmin nahri aw yawman nahri ba'da al-fajr qabla tulu'i al-fajr lam yujzihi. Duk wanda ya yanka abin yanka ranar Idi, ai gabanin sallar Idi, a ce ana yau jajibir, kace to ni wanga rago na wana ga dai bai da lahiya, bari lahiya ta tun yanzu, sai gobe a sa cikin a gashi fidigo da sahi ayi tarerin shi. Baka da layya, bata wadatar ba. Idan mutun ya sayi rago ana gobe sallah sai ragon ya mutu aka yanke, misali ko aka bai iya kai sahiya sai aka yanke, to wannan ba layya bace akai, sadaka ce kawai.
Dole in Allah ya sa da hali ka samu na rago ka sai aka ka raba ma al'umma, ka yi da musulunci ya karantar. Ina fatar mun fahimta. Ko kuma mutum ya yanka ragon sa ranar sallah bayan sallar alfijir, sallar subahi, amma gabanin fitowar rana, shi ma wannan layyan ba ta yi ba. Ina fatar mun fahimta. Duk wanda ya yanke ranar ragon sa ran sallah da sahe bayan sallar subahin kafin rana ta hito, kenan kafin ayi sallar idi kenan ko, to wannan layyan ba ta yi ba, sai ya sake sabon sayan sabon rago ya yanka sa. Malai ce to wajen layya wani dabbobi mun yi zancen dabbobin ni'ima ko, to ya ne kiyasin shekarunsu? Kowace dabba ce dabba za a yanka? A'a. Malai ce wa aqallu ma yujzi'u min fi dhahaya, mafi ƙarancin abun da yake wadatarwa a wajen layya, min al-asnan al-jaz'u min ad-da'ni wal ma'zi wa huwa ibn as-sanatin, والثني من البقر هو ما دخل في السنة الرابعة، والثني من الابن هو ما أوفى 5 سنين ودخل في السادسة. Malan zai mana bayani game da abun da ake yanka na layya. Abu na farin, ana buƙatar rago da bunsuru alal aqall su yi shekara ɗaya. Wasu ka ce dan wata 6 ma yana gaba rago, ba bunsuru ba. Dan wata 6 zai yana iya, amma so ake ka samu shekararre. Bambanta in za ka yi layya kana ka nemi shekararre. Kuma ni abin yana bani mamaki da wasu mutane, sai ka tar da mutum zai yi kiyon rago shekara guda, amma layya tana zawwa sai ya fitar da shi ya kai shi ya saida, sai ya siyo wanda bai kai shi. Ana yi wannan ko? Ala a mutane yana wasa. Zaka samu lada guda biyu baka sani ba wallahi. Zaka samu lada ne guda biyu. Allah ya datar da mu. Da kana buƙatar ka samu rago shekararre ko wanda ya wata 6, amma bunsuru dole sai da wani cika shekara 2. Idan kuma saniya ana buƙatar mutun ya samu wata shiga shekara 4, shekara 2 ma tana yin su malamai, shekara 2 tana ta wadatar. Shi kuma raƙumi wanda cika shekara 5. Kidan rago a kauli mafi rinjaye, rago wanda yayi wata 6 yana layya, amma ka samu shekararre yafi da rago da bunsuru duka shekarun su ɗaya. Saniya wata shekara 4, mai shekara 2 tana layya. Raƙumi kuma sai wanda yayi shekara 5. To wanne ne yafi daraja wajen yanka in zaka yi layya? Mutun ya yanka rago a layya yafi lada, sannan bunsuru, sannan sa, sannan kuma raƙumi. Wanda ya yanka bunsuru a layya yafi wanda ya yanka sa lada. Amma a hadaya wanda ya yanka raƙumi yafi wanda ya yanka rago. Saboda manzo Allah 100 ya yanka sallallahu alaihi wasallam. Mun bayyana ko? Masha Allah. To akwai abin da ya kamata a kiyaye game da dabbar da ya kamata a yi laidata kware da gaske. Mala ya ce wa yuttaqa fi dhahaya wal hadaya al uyub, fala yujzi'u fi dhahaya wal hadaya al awra. Malike cewa ana kula, ana kiyaye wasu aibobi, wata illa tare da dabbar da za a yi layi da ta ko za a yi hadaya da ita. Hadiya shi ne abun da mutum za shi saboda tamattu'insa ko kuma ifradi ko kuma ko kirani afwan, ko mutum ya zo da wani abu fi'il mahzur, mutum ya zo da wani abu da aka kyamata a yi a aikin haji sai ya aikata, to zai wannan hadiyar. Ina fatan mun fahimta. To akwai dabbobi, dabbar da ka saya za ta kai layya, akwai aibin da in ya same ta bayan ka sayo ta, yana da bambanci da ka ayyana dabba kuma sai abin ya same ta. Da fari ma laiti al-aura wa hiya allati dhahabat nuru ihdai ainiha, ita ce take gani birshi birshi, wata ke makauniya. Duk dabba da take makauniya ba ta layya, kun ba a hadiya da ita. Rawan da bai gani ijiya guda ba ta gani, to ba a layya da shi. Mai dibin gora kita ko shina yi yana matsala ta gani kenan ko baya layya kenan. Na farin duk dabbar da bata gani, take da matsala ta gani, Duka gaba ɗaya take da dundumi ko kuma gaba ɗaya wani ɓangare ne ba ta gani, to ba ta layya. Ɗaya kenan. Na biyu, malai yake cewa wala maridatun maradan bayyinan, ko kuma mai rashin lafiyar da an gano da rashin lafiyarta, irin dabba take fama da rashin lafiya, tsutsa haka kaga ta gata nan wani kurji ya fito ana ta magani, to ba alayya da wannan dabbar wanda rashin lafiyar gashi nan an gano kiri da muzu cewa akwai ba ta da lafiya, ko kuma rashin lafiya irin na ciki da makamantarsu. Wala arja arajan bayyinan, wala ajfa. Malike cewa wala arja, ko kuma mutun yayi layya da amale. Mun san amale ko? Wanda bata da kitse, bata da mai. Ana buƙatar ka nemi rago kiyayayye, lahiyayye, mai mai. Mun bayyanta ka sa ku masu neman Allah ayan laki laki, sai ga mutum in zai suna sai ta ƙar manyan raguna, amma an zalai ga kanshi da ƴan ƙananan raguna. Wai wayancan na a ce ka ai mijin wance ya yanka manyan raguna, shikenan kawai. Wannan kuskure ne. Ina fatar mun fahimta. Allah ya datar da mu. Malake cewa wala arja arjan bayyana, ko gurguda gumunta ta bayyana, wala ajfa'u, ko kuma da bata da take da rama, take da amali wanda bata da mai, wahillati la shahma fiha, tace da bata da kitse. Wa qila hiya allati la mukha fi idamiha, tana ce a babu barko a cikin kasusuwanta, wanda babu barko a cikin kasusuwanta. Da kuma wala mashquqatul udhni, wadda kunnanta ya tsage, mai kuntun kunne, illa an yakuna shaqqu yasiran, sai in tsaguwar guncewar kadanci. Wa huwa thulusu, ya zama to ɗaya cikin uku ne na kuyan ya cire, ɗan ciyarkin kuyan ne babu. Amma in ya zama to rabin ne babu, to ba ta yi, ko kuma ya zama to ɗaya cikin biyu cikin ku duk babu su, ba ta yi. Wa kadhalika qat'ul udhni la yujzi, haka ma a yanke ma kuya, a yanke ma dabba kuya saboda rashin lafiya, to wannan ba ta wadatarwa, illa an yakuna yasiran, sai in abun ba yawa ba ne. Wa kadhalika dhahabu akthari dhanbi, wa kadhalika adh-dhanbi, wa kadhalika maksuratil qarn, haka ma a ce tin abin nan dabbar da mafiya yawan manta ya tafi, kamar ta dan saki ƙwarai, ko kuma wadda kahonta ya kare, illam yabra, in har bai warke ba, ya zaman to tana da fama da fa in bari'a ajza, in dabba kahonta ya kare har ya warke, to malaci tana wadatarwa. Wannan su ne duk abin da ya kamata a kiyaye game da dabbobin da ba a layya da su. Sai dai idan mutum ya so dabba da niyyar layya, sai ɗaya daga cikin wannan aibin ya same ta, bal suka ce tana yin layya. Sai ka so dab rago da niyyar kai layya, ya ci dawa, ya ja kaya, irin zai zabura da ƙarfi sai ya kare. Kar ka kuskura ka nemo mahauci muka tayin gayya, bari kayan ka dora ka tatte, roki Allah ya kai ka salayya, yana layya, ba wanda ba yana layya, saboda ka saye shi ne da niyyar bi, da niyyar layya. Zaka wannan yana yin layya. Wannan shine kaulin malamai akai. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai magana ta bi shine magana ta suna. To nawa rago nawa ya kamata mutun ya yanke jama'a? Rago nawa annabi ya layya? Shine maganar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi layya da rago guda biyu. Amma ku diba da ya tafi hadaya, raƙumi 100 ya yanka sallallahu alaihi wasallam, da hannunsa ya soke 60, ya wayo Ali dan Abi Talib ya ida masa 40. Amma da aka zo layya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanke rago biyu, dai shi da iyalinsa, ɗaya shi da iyalinsa. Ya ga ce iyalin mutum da diya da mata duk sun shiga ciki ko da duk wanda kake ɗauke da yauninsa. Ɗayan kuma ya ce wannan na al'umma za ta duk wanda bai yi ba annabi yayi masa. To ya halitta mutun ya ciyo bashi dan yayi layya? Malamai suna da maganganu guda biyu a nan.
Suka ce eh, ya halitta, amma da sharadi ya zamanto yana da hanyar da zai biya wannan bashin bayan laita wuce. Misali, sai a ce wannan ma'aikacin gwamnati ne, sai laita faɗo gab irin misalin lekens, aga lekens ba ya biya ba, ko ana 15 da wata ba ya biya ba, kuma shi bai da rago, kuma leken za a yi sallah, to zai iya cin bashi dan yayi layya. In ya ɗauko salarkinsa ko fekinsa, sai ya je ya ba da kuɗin mutane. Wannan ya halitta, inji malamai. To wanda bai da albashi shi kuma fa? Suka ce Allah bai dora masa, saboda la ba mun faɗa muka ce sunna ce, ba wajibi bace. Ina ba da mun fahimta. To hukuncin wanda yake yin layya saboda diyansa kar su gani gidan makota, bai da layya. Duk wanda ya layya da manufar cewa wai dan kar diyansa su gani gidan makota ana ci ba da gidan shi ba, wallahi alazim bai da layya ba. Ko ya dai yanke lama dai diyansa su dan more, ya yanke ne dan diyansa, ba dan Allah ba ne yayi. Ina ba da mun fahimta. To ina hukuncin wanda kuma in yayi layya sai ya kira mutane na guda musu ragonsa, har ma wani zai doka a hoto ya dora saman istace yana cewa Allahumma taqabbal minna, yana nuna katar ragonsa. A suka ce wannan akwai shubha ta cewa riya tana shiga cikin wannan abun. Kuskure ne, ba kyawu a cikin wannan abun, kuma yana rage la ba a cewa layyarsa bata yi ba, sai dai kuma ladar tauyayya ce. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Jama'a, mun fahimta? To wannan a taƙaice abun da ya kamata mu sani game da layya. Sai abu masala ta ƙarshe. To wai shi naman layyan ya ake yi da shi? Na farin soye nama, wai wa sunna ce? Baya cikin sunna soye nama, al'ada ce tabu wanda babu laifi. In kaga dama ka sare ka sa a firigo ka aje, in kaga dama ka ribe shi a haka, in kaga dama ka gasa, in duk abin da kake so kai da kayan ka kai. To amma in aka gasa ya ake yi naman layya? Suka ce ana raba naman layya ne gida gida uku. Dai ka aje wa kanka da iyalinka, dai kai sadaka, dai kai kyauta. Gida uku ake raba naman layya: dai naka da iyalinka, dai kai sadaka, dai kai kyauta. To me bambanci tsakanin sadaka da kyauta? Bambancin sadaka da kyauta, ita kyauta, sadaka ana baiwa mabukaci ne, sadaka ana baiwa mabukata ne, amma kyauta mutum yana da halin kuma za a iya basa. Wato shin wajibi ne, daruri ne, dole ne in mutum ya laye sai ya kai kawa gidan sarakun ne? Al'ada ta wuce wannan, ba cikin addini ba wani nassi a musulunci wanda ya ce idan mutum ya yi layya sai ya cire ƙahon baya ga gidan sarakunansa. In baka kai baka laihi ba, amma dai ina baka shawara saboda ka zauna lafiya, saboda ka zauna lafiya, ba wajibi ba ne dan mutum bai kai ba bai laihi ba. Suka ce kai in mutum ma ya tattara nama shi kada ya ce ya kare mai bai laihi ba. In mutum ya tattare ka ce ya nama ka aje kawai, baka bayar ba ma baka yi laihi ba, amma ana buƙatar dai sunna ce ka raba wannan naman. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Sai magana ta bi ƴan uwa, maganar suna. Sai yanzu suna ya zamanto wani abu lokaci. Na'am, aha. Mutum yana a sai ka yanka, sai mutum ya yanka, mutum zai ɗauka rago ya ba da cewa na gada gashi na baka ni yanzu na layya. A'a, sai ka yanka, sai dai ka bashi shi ya makan layya. Amma kana iya in kai yanki ka zo da jini ka ce to wani ɗauki naman shi kinan kawai. Eh, yankan ake buƙata kai. Ina fatan mun fahimta. Mafhum? Tayyib, Allah ya dace da mu. Malai yake cewa wa amma al-aqiqatu fa mustahabbatun. Bayani kan suna. Muka ce suna yanzu ya zama wani na cikin takalif da al'ummar wannan zamanin suka kallafa maka su ko wanda yanzu in aka yi mutum suna, in ba Allah ya tabbata da ƙarfi ba, sai an ga yara ne. Ba ka ba ne, saboda irin ababe da ke da kai wanda mu muka dora wa kanmu wanda ba musulunci ba ne. Wallahi mu muka dora wa kanmu wanda ba musulunci ba ne. Kuma na sha faɗa, idan kaga mutum yana wahala a rayuwa, to shi ya dora ba kansa, ba Allah ba ne ya dora masa. Dan Allah ya ce ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, ba kunci a cikin addini, addini mai sauƙi ne.
Haka yin suna ba wajibi ba ne dole dole in ka aihu sai ka yanke rago, mustahabbi ne. Mustahabbi ne in kai akwai lada, in babu babu kuma shikenan, Allah bai daura maka ba. To miye ma'anar aqiqa suna? Mal suka ce hiya dhabiyatu allati tuzbah yawma sabi'i wiladati almawlud, shine abin da ake yankawa a ranar bakwai daga haihuwa da haihuwar yaro, ranar bakwai da haihuwar yaro. A wannan nake so ya ƙara jin hankali ƴan uwa masu tarin albarka. Wannan maganar mun sha yin ta a nan ko mun taba yin ta a nan, amma har yanzu muna kurakure wajen yin suna. Shine mun saba ma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam yin suna. Sunna ta farin da muka saba ma shine ba ma yin suna radda ya kamata a yi suna. Yaushe ake yin suna jama'a? Rab bakwai. Yaushe ne rab bakwai? Rada aka aihi yaro ana lisahi da shi. Idan matarka ta aihu ran Juma'a misali, ran Juma'a, to in zaka lissafi sai ka ce Juma'a 1, Asabar 2, Lahadi 3, Litinin 4, Talata 5, Laraba 6, Alhamis 7. Daka sunarar Alhamis ne ba ran Juma'a ba. Jama'a kun ji da kyau? Ran bakwai ake suna ba rana ta takwas ba. To yanzu saboda Allah ka muke yi da Ahlus sunna mu da wanda ba Ahlus sunna ba duka mun riƙe wannan abin muna ta yi. Ana yin suna ne rana ta bakwai, sai dai idan mutum matarsa ta haihu, misalin yau ba gashi muna Lahadi ba, sai ta haihu yau da magariban nan ko bayan isha, to yaushe ne suna? Za a yi suna ran Lahadi ne. Saboda yanzu mun shiga muna cikin daren Litinin ne. Mun fahimta? Amma idan ta haihu da safe daga ketowa alfijiri har zawwa kakin faduwar rana, to ana yin suna ne kafin wannan ranar da kwana ɗaya. Wannan shine musulunci. Haka annabin Allah ya karantar da mu. Da haka in kana son ka dace da sunnar Manzon Allah, to ga yadda manzon Allah ya karantar. Rana ta bakwai ake yankawa. Wa yushtaratu fiha ma yushtaratu fi dhahiyya. Duk abin da aka shar'anta cikin abin da yake na layya an shar'anta shi a cikin sha'anin suna, shi ma wannan abu ana kula da shi. Ina fatar mun fahimta cewa ga dabbobin ni'ima ake yi, ko rago ko bunsuru, rago da tinkiya, ko bunsuru da akuya, ko da saniya, ko kuma raƙumi. Da to wanne ne yafi? Shine ka yanke rago. To rago nawa ake yankawa? Nan ne magana take jama'a. Allah shi yahi muna. Daga malaman har ɗaliban har kowa ma yanzu ya lalace. Wallahi mun aje sunnar annabi gehe muna yin sarramu. Kuma wannan cin amanar da'awar manzon Allah ba ne. Idan aka haihuwa maka diya mace, rago nawa zaka yanka? Sai ka dubi shi annabin Allah da aka haifa masa diya mace, rago nawa yanka? Sunnar annabi aka haifa maka diya mace, rago ɗai ake yankawa. Da namiji rago biyu. Idan aka ce kowa sai yanka rago biyu, malam wani yanzu wannan kuɗin ragon na biyu da zaka saya, wala Allah in ka saye abinci ka aje sai maka shekara, kuma ka zo ka banna tashi lokaci guda. Kamar mutane ya kamata su dinga shiga cikin tetayin kansu. Ubangiji ya karanta da mutane economy, yadda ake tattalin arziki, ba a watsar da dukiya haka. Abun dan rana a watse kawai. Biye da ke fa wani bai san ma kai ba wallahi. Billahi alladhi la ilaha illa wa in zaka yanke giwa in ake maka suna, wani kawai cewa zai bai ga komi ba. E ba na yi ba ne wai dan a cina, a'a. Shi abincin walim, abincin suna mai da ake yi, kuma wasu kurakure da muke taruwa da ake yi wajen suna duka bid'a ce wallahi. Ba ta da asali a cikin addini, baya da asali. Ya ake yi in an daho abincin annabin Allah sunna shine za a doka araba wa ƴan uwa da abokan arziki da makota. Arabawa ake yi. Haka ba sai kowa ya taru ba. Mu yanzu kawai in baka zo ma sai a ta ce gumin wani bai shiga cikin mutane, kuma alhali abin ba addini ba ne. Ku baita. Ba ta ga tayo ba shine sai a ce ai su wani ba shiga cikin, ba sa son mutane. To waye ga maka wannan shine son mutanen? Baya cikin kaida ta musulunci. Me musulunci? Shine kawai aka yi mutum aihuwa kai masa addu'a ba na farin. Ni za ka karantar manzo Allah ka tada mushi kace barakallahu laka fil mawhib laka wa shakarta alwahib warzuqta birra wa balagha shudda.
Wannan shi da abin da manzo Allah ya karantar da mu. In kana da abin da zaka basa gudunmuwa ka basa, amma a zo a taro, a zo a zauna, zaka sai wasu ma ana an ka bubar argila ana sha, wasu za a zo ana kwas, ana lido, wasu za a zo a zauna ana tsegumi, ana ababin da ba su kamata ba. Kuma wani zai zo ya kashe aikin sa, wala Allah ya masa wani rabo mai tsoka, ka zo ka jayike shi, kowa ya je ya cika harkokinsa. Allah ya sanya mana ranar haɗuwa guda duk a sati, a mako muna da ranar da muke haɗuwa, ta ce ranar Juma'a. Hikimar kenan, saboda a dinga ganin juna, a dinga ganawa, sada zumunta. Sauran ranakun bako kawai fafta go inda Allah rizq, ko je ne mai kuɗi. Amma a zuwa ta zauna kawai mutane na ɓata lokaci da banza, wannan da banza ne, baya cikin sunna ba, addini ba ne wake yi. Al'ada ce maka iske muna yi, ya kamata a fara gane da mutane. To ya hukuncin taron mata a wajen suna? Wanda suna ganin wannan ba laihi, su kusan mata suna da wani al'amari, sai su sai an bi su a hankali, da'awar sai an dinga yi sannu sannu. Eh, ba komai ba ake korewa lokaci guda, amma dai ta maza ya kamata a ci a rage zaman zaman nan, a zo a bata lokaci gaba ɗaya. A zo wallahi mutane na wasa da arzikin su. Ai kai yanzu arzikin tattali ake yi ba kai tattali, wallahi tattalin sa ake yi, eh, tattali ake yi. Sai mutun ya zo ya buge jika 500 700 a suna. Eh, shi hada shiri ake. Allahu akbar. Shi al'amarin azimun ne, ashe al'amarin azimun ne. Yanzu in ka dubi wannan kuɗin gaba ɗaya, wallahi alazim in aka baka ka juya da su wata shekara, jari ne mai girma. Baka ba ne? Mutun nawa za su ci wannan arzikin ƙarƙashin ka? Kai ko baka kowa bai ci ba dai ka kula da gidanka kawai, yanzu ka yi ƙarfi gidanka ma, ai shi ba ƙaramin jihadi ba ne. Idan mun to gidanka ana dan morewa ko da yaushe dai, a sati dai wala Allah a ci nama so huɗu, cikin ba a ci da so huɗu da sati an dan more, ai aka ga an dan more kenan ko. To amma wallahi lazim sai wani ya wata gidansa ba a ci nama ba. Eh, wani fa sai ayi wata biyu ba a ci nama gidansa ba. Kuma shine fa wai yanzu matar shi ta aihu, wai ƙoƙari yake wai a hita kunya, wasa kunya, mi abin kunya ciki? Allah ya dace da mu. Malai ta wa amma dhabhu fa yakunu qat'u al-huluq al-hulqum jami'ihi. To yani ake yanka dabba talayya ko ta suna? Shi da a yanke mata makogoro gaba ɗaya, makogoron cirewa ake gaba ɗaya, da kuma wayannan jiyojin guda bi. Wa qat'ul wajzaini fala yujzu aqall min zalika, yankar abunda bai kai wannan mato bai kai yanka ba. Wa dhabhu almar'ati jaizun, yanka mace ya dace, mace za ta iya yanka, tana cikin tsarki ba ta cikin tsarki za ta iya yanka. Eh, za ta yanka kaza. Ka san da an yi wasu ababe, ina yaran mu da sai ce kai malalan ya yanke kaji. Eh, aka yi da kuma sai a ce wai da kai da cinanuwa dibire ni hankali, wai da kai da cinanuwa da liman na. Allah shi yaye muna wannan gura. A gida zaki yanke rago ne kawai a taushe miki shi kawai, ki bismillah Allahu akbar, shikenan kare. Eh, kawai kin yi shikenan kare. Ina ba tar mu fahimta. Fa in rafa'a adh-dhabihu yadahu anil dhabihati ba'da qat'i ba'd al-hulqumi wal wajdain thumma a'ada yadahu fa ajza fa ajhazaha lam tu'kal. Idan wanda yake yankan dabba ya dora yuka akan dabbar, sai yanka wani yanke na makogaran dabbar da kuma wani ɓangare na jijojin guda biyu, to kuma sai bayan ya cire yukar kuma sai ya ƙara maidowa shi sake wani yanka, to wannan yankan bai ba a ci. Kun bai ci abin da nake ni? Kun bai ci maganar malam? Mutum ne yake yanka sai yanka rabe makogaro, sai ba wata kila yukar ba ta da kaihi ko kuma wani abu makamancin haka, sai kuma a sake kawo ta yuka kuma sai ce ya sake maidawa, to wannan dabbar ba a cinta, ba a yanka guda biyu. Fa in tamada dhabihu amadan hatta qata ar-ra'sa min adh-dhabihati asaa. Idan kuma mutum wanda yake yanka sai ya zarce har ya yanke madabba da yake yanka kai, rago ne ko sai kashi ka zo ƙarshe kawai, ko zakara ko kaza ko makamancin wannan, to wannan yankan yayi, sai dai ka munana, eh, ka munana, baka kyauta ba, amma yankan yayi daidai, eh, ba laifi. Wa man zabaha min alqafa aw min safhati unuqin lam tu'kal.
Duk wanda ya yanke abun yankansa daga kafa kwatta, mutun ya fara yankewa ta kwatta, ka yanko ta sama ko kuma ta ɓangaren wuya, ba ta makogoro ba, to wannan yankan shi ma ba a cin sa. Wasifatu dhabhil mustahabbatu an yada adh-dhabihata ala yasariha. Sunnar siffar da ake yanka shi da ka dora abun yankanka a daman a hagunka, ka dora ka maida abun yanka a hagu, hagu zaka maida sa, sai ka sanya mutawajjihatan lil qibla, yadi bi al qibla. Wannan abun da zaka yanka ya kalli al qibla, ka maida shi a damanka, hagunka. Wa yaqulu, sai ka ce, wa yaqulu adh-dhabihu, wanda zai yanka sai ya ce bismillah wallahu akbar, da sunan Allah, Allah mai girma. Shikenan karatun yanka. Kawai kana cewa bismillah, kace Allahu akbar, ka gare. Mal ce wala yadhkuru ma at-tasmiyati ar-rahmanir rahim, ba ka cewa bismillahir rahmanir rahim ba, sai ka sa arrahmanir rahim ba. Wala yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka manzo Allah salati ba. Fa in iktasara ala at-tasmiya, idan mutun ya takaita akan basmala kare ce bismillah, bai ce Allahu akbar, za ya ce eh ya wadata, ba laifi. Walau tarakaha nisyanan ajza'ahu ittifaqan. Idan mutum ma ya manta bai ce bismillah ba, mutunan kirki musulmi ya bai yanka bai ce bismillah ba, to za a iya ci in mantuwa ne. Amma kawai in dai bai da basmala bace kawai, ba za a ci ba. Wakazalika tujzi'uhu law tarakaha amadan, kola da gangan mutun ya bari. Inda Ibn al-Qasim wa madhhab al-Mudawwana, wala tujzi'uhu walau taraka at-tawajjuha ila al-qiblati ajza'ahu walau kana amada. Suka ce idan ma mutum bai yanke zuwa alqibla ba, kalli baka fuskanci alqibla ba, to bata cutar da yankanka. Sai mutum ya kawo kaza ko rago, sai ka dibi azwa ka yanka. Suka ce wannan ya wadatar kola da gangan mutum ne. Sai dai abin da yake sunna shine mutum ya kalli abin da yake alqibla. Allah subhanahu wataala ya dacar da mu, ubangi subhanahu wataala ya sa mu wanye lafiya. Jama'a, mun ji kenan takaitaccen abin da ya kamata a ce mun sani game da layya da kuma abin da ya shafi suna. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya datar da mu, bai subhanahu wataala ya karɓa mana abin da muke yi na ibada, kurakure kuma Allah subhanahu wataala ya yahi muna. Allah ta'ala alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.